Sanarwa ce ta da muka baiwa 'yan jaridu akan dakatar da shi shugabanni na riƙo na ƙungiyar Kano Civil Society Forum.
Haɗakar ƙungiyoyin fararen hula kenan.
Ƙungiyoyin fararen hula na jihar Kano.
Ƙarƙashin jagorancin wa?
Wanda suke ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Waya. To, cikin waɗannan shekarun, shi Ibrahim Waya, lokacinsu an ba su su wajen 13 a matsayin shugabanni na riƙo.
Ba zaɓaɓɓu ba.
Ba zaɓaɓɓu ba, waɗanda za su tabbatar da an shirya zaɓe cikin wata 6.
Na'am. A shekarar 2012 kenan.
2017.
Na'am.
Su a 2017 suka zo. So kaga tun daga wannan lokacin har zuwa yau ba a yi zaɓen ba.
To, ranka daɗe, da fari za mu so mu ji suna da matsayi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Y. Sule, ni ne chairman na Concerned Members of Kano Civil Society Forum.
Ga wannan sanarwa da kuka raba wa manema labarai, shin me ta ƙunsa?
To, ita wannan sanarwa, sanarwa ce ta da muka baiwa 'yan jaridu akan dakatar da shi shugabanni na riƙo na ƙungiyar Kano Civil Society Forum.
Haɗakar ƙungiyoyin fararen hula kenan.
Ƙungiyoyin fararen hula na jihar Kano.
Ƙarƙashin jagorancin wa?
Wanda suke ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Waya.
To, ina dalilin ku na ɗaukan wannan mataki?
To, ita wannan haɗakar ƙungiyoyi mun kafa ta a kusan 2011, 2011, wanda 2011, 2012, wanda kusan yau shekara 11.
Na'am.
To, cikin waɗannan shekarun, shi Ibrahim Waya, lokacinsu an ba su su wajen 13 a matsayin shugabanni na riƙo.
Ba zaɓaɓɓu ba.
Ba zaɓaɓɓu ba, waɗanda za su tabbatar da an shirya zaɓe cikin wata 6.
Na'am. A shekarar 2012 kenan.
2017.
Na'am.
Su a 2017 suka zo.
Na'am.
So kaga tun daga wannan lokacin har zuwa yau ba a yi zaɓen ba.
Wajen shekara 5 kenan. Na'am.
Shekara 7.
Na'am.
So da kaga wancan lokaci da aka ba su ya wuce. In ma ana ƙarawa an ƙara. Ka san dai a riƙon ƙwarya ba za a ce a yi shekara 7 ana riƙon ƙwarya.
Haka. Zaɓaɓɓun ma ba sa huce haka a wasu lokutan.
So to kaga wannan shine. Sannan abu na biyu, su haɗakar ƙungiyoyin nan da muka yi, mun yi shi ne bisa doron mu ɗabbaƙa demokradiyya da kuma kyautata rayuwar al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Na'am.
To, idan ya zamanto cewa mu da muke ƙungiyoyi masu muradin demokradiyya, kuma mun kasa yin demokradiyya a gidanmu, ai kaga ba mu yi wa kanmu adalci ba, ballantana mu ce.
Na'am. Haka.
So abin da muke magana shine ya sauka a yi zaɓe, mu kuma sauke shi. Insha Allah mun yi kira da su BOT, Board of Trustees, kamar iyayen ƙungiya, da cewa su ɗauki dukkan matakan da za su bi a matsayinsu na iyayen ƙungiyar su tabbatar an yi zaɓe.
Na'am.
Kuma wasu daga cikin dalilan da suka sa aka kira wannan shine, duk da mu a matsayinmu na 'yan ƙungiyoyi da mu muke kare demokradiyya, muke abubuwa da yawa akan demokradiyya, sai gashi a cikinmu waɗanda suke membobi ne, sun biya kuɗinsu, duk abin da ake buƙata na su zama member sun yi, kuma ga su ana cire su daga ƙungiyar saboda sun bayyana ra'ayinsu a zo a yi zaɓe. So in dai ka bayyana cewa a zo a yi zaɓe, sai a cire ka daga group ɗin, a cire ka daga ƙungiya.
Shi ma wannan ba mu ji daɗi ba. Sannan akwai saɓani, domin mun yi ta ƙoƙari mu samu maslaha a cikin gida, domin mu a wurinmu za mu iya warwarewa yadda muke gani a cikin gida. To mun zauna da su iyayen ƙungiya, wato board of trustee. Mun zauna da su, mun nuna musu. Da farko ma mun yi ƙoƙarin mu da su Ibrahim su fahimci cewa akwai buƙatar a yi zaɓen nan.
Shi Comrade Wayen kenan.
Shi Comrade Waye. So akwai buƙatar a yi zaɓen. To kuma an samu akasi, fahimtar ba ta samu ba. Wannan ya sa mun zauna. To zaman da muka yi, shi yana cewa ya kafa kwamitin zaɓe, su kuma board of trustees suka ce mana ba kwamitin zaɓe ba ne, kwamiti ne wanda zai fitar da jadawalin yadda za a yi zaɓe. To kusan abin da ya ƙara sa mu muka yi wannan saɓani, board of trustees ya gaya mana wannan, su kuma su zo su fitar da wannan. To wannan shi ma bai mana daɗi. Sannan akwai batun za ka ga wasu lokutan abin da ita ƙungiya take buƙata shine zamanto ɗan ƙungiya ba shi da alaƙa ta siyasa. Inda yana son ya yi adalci, duk gwamnatin da ta zo ya zamanto ya tafi da ita, ya nuna mata gaskiya, inda bata daidai ba ya nuna mata, amma za su yi aiki tare da gwamnati kamar yadda mu ma a shirye muke mu yi aiki tare da gwamnati. Amma ba ma jin daɗin yanda yake alaƙanta mu 'yan ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa ba tare da kuma ya zauna da mu ya shawarce mu. So wannan shi ma ba ma jin daɗi. Sannan a gurguje za ga akwai ita kanta wajen gudanarwar da ƙungiyar ya zama kaman akwai kaman, me za a kira shi, authoritarian, karfa-karfa ko
Ko karfa nuna ƙarfi misali wajen gudanar da shi.
Yau karfa-karfa, kamar irin ba tare da an tuntuɓi membobi ba za a gudanar. Haka kamar idan ka ɗauki wajen ƙarshen shekara ya zo, a ce to membobin nan ku 140 da wani abu.
Ƙungiyoyin kenan.
Ƙungiyoyi ku 140 da wani abu, za mu zauna mu yi taro na shekara, ga report na kuɗaɗen da suka shigo, kuɗaɗen da suka fita, ga kuma abubuwan da muka yi. Babu, ba a yi. Kaga wannan transparency and accountability.
Ai abu a buɗe kenan.
Yawwa, abu a buɗe, kaga babu. To kaga waɗannan su ne. Saboda haka mu waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da suka sa muka ce to a rushe shugabancin da muka zauna muka yi meeting jiya da daddare, kamar yadda ka ce, har 2n dare muna yi da membobi da komai waɗanda suka yadda ake tafiya, domin kaga ba zai yiwu a ce kowa da kowa. Yauwa, amma mu muke da majority, wanda majority ɗin kuma muka ɗau wannan mataki na dakatar da shi. Sai dai muna kira da sauran membobinmu da Allah kowa ya yi haƙuri domin a samu a warware waɗannan abubuwan cikin fahimta, cikin zaman lafiya.
Misali mun ɗan gusa, ƙungiyoyi sama da 140 ne ƙarƙashin haɗakar ƙungiyoyin fararen hulan nan. Aƙalla kuna da ƙungiyoyi nawa a cikin waɗancan ƙungiyoyi?
Sun kai 100 da wani abu.
Yanzu misali, ina matsayin ku a ƙarshe idan bai yi biyayya ga wannan umarni na dakatar da shi da kuka yi ba har a yi zaɓe?
To kaga mu dai mun rubuta wa director SS, mun rubuta wa commissioner of police da su shigo su taimaka mana domin su tabbatar an yi zaɓe sahihin zaɓe.
In bai yi biyayya ga wannan dakatarwa ba misali, musamman duba da akwai batu na duba da cikin sanarwar taku kun ayyana cewar ya daina bayyana kansa matsayin shugaban ku na haɗakar waɗannan ƙungiyoyin fararen hula.
To ai ba shi muka yi kira da ya daina bayyana kansa ba ma. Al'umma muka yi kira, wato sadara ta 10, muka kiran al'umma da su daina shiga wani, kada su shiga wani mu'amala ta ofis da shi a matsayin shugabanmu.
Na haɗakar waɗannan
Na haɗakar waɗannan ƙungiyoyi, har sai Har sai idan an yi zaɓe, zaɓaɓɓen shugaba ya zo. Amma in dai mutum ne ko wata ƙungiya take son ta yi mu'amala da mu, to ta yi da iyayen ƙungiya, Board of Trustees.
Yanzu ina saƙonka na ƙarshe, misali a matsayinka na mutum na farko da isa ka hannu a wannan takarda da aka raba manema labarai.
Na'am. To, na farko shine magana da zan yi shine Allah Ubangiji ya sa mu samu kyakkyawar fahimta kuma a yi zaɓe lafiya, kuma mu samu shugabanni na gari waɗanda za su kula da mu a matsayinmu na ƙungiyoyi da kuma sauran al'ummar jihar Kano da kuma na Najeriya.
Amin.
Domin wasu daga cikin abubuwan da duk suke damun shine kamar kwanan baya an yi wani lokacin wannan fuel subsidy removal na ƙarshen nan.
Na'am, cire tallafin mai.
Cire tallafin mai na ƙarshen nan. To gaskiya shi ma wannan ba mu ji daɗi ba. Domin ya fito an yayi bayani, shi Comrade Ibrahim Waiya ya yi bayani akan cewa kamar mutane sun ji daɗin yadda aka rage wannan tallafi, aka janye wannan tallafi. Mu kuma sai muka kalli abun a cewa a matsayinmu na ƙungiyoyi, ai mu muryar al'umma ne, mu ne gatan mara gata.
Haka.
To idan ka dubi mara ƙarfi a Najeriya, a Kano da aka janye tallafi, daɗi ya ji?
A'a.
To kuma yaya mu a matsayin haɗakar ƙungiyoyi za mu fito mu ce mun yarda da wannan ba tare da kuma an zauna an yi shawara da mu ba ko an tuntuɓe mu? So kaga wannan abun ya ɓata mana rai, domin dukanmu wasu daga ciki masu ƙarfin ma a ƙasar nan, wasu motocin sun ajiye su.
Haka.
Wasu kuma da ba su da motocin, abun hawan yana ba su wahala. Wasu zuwa gurin aiki ma wahala ne. Muna kallo a gurare daban-daban, cin abinci ma yana gagara wasu.
Haka.
To ya za a fito a yi magana akan cewa tallafi ya yi, cire tallafi ya yi? Wannan shi ma bai mana. So muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu mu zo mu yi zaɓe lafiya, kuma mu samu shugabanni nagari wanda za su kula da al'umma, su kula da yadda ya kamata a tafiyar da al'umma. Amma kamar yadda nake magana, ko shi in ya fito ya ce zai yi takara, in dai ya cancanta, ba mu da matsala.
Haka. Ƙarshe misali, wannan takarda da kuka fitar da sa hannun wa da nawa ta ƙunsa a matsayinku na jagororin wannan gwagwarmaya?
Ok, to akwai ni Abdullahi Y. Sule da ni ne chairman.
Na'am.
Sannan akwai Adeniyi Aremu, shine secretary.
Na'am.
Akwai Barista Yusha Usani Yankuzo, shine organizing secretary. Mu muka wakilci sauran.
To, muna godiya ciyaman, kuma da fatan idan buƙatar ka dawo akan wannan batu ya taso za a sake ba mu dama irin wannan. To mun gode.